Kwanan nan na ga wani kilif, ban san ko kun gan shi ba, na wasu 'yan ta'adda wai sun tuba sun musulunta da manya-manyan carbunansu. Alhamdulillah, kowa yana tuba ne irin tarbiyyarsa, irin yanayinsa, amma dai da bindigoginsu, amma dai sun ce sun tuba, sun ce wai sanadiyar tuban ma duk sun saki kowa. Akwai waɗanda da an ce miliyan 30 suka sa za a biya su, wani miliyan kaza, amma sun ce kawai imani ne ya zo musu, sun tuba sun saki kowa. To Allah kai ta sa suna tuba, Allah ka tuban mana da su, ka nufe su da tuba, domin wannan ya fi komai. Kuma hukuma ta sani, idan ɗan ta'adda ya tuba irin haka ba a kama shi, ba a kama shi. Duk abin da ya na ta'addanci, in shi da kansa ne ya ce ya tuba, to Allah ya hana a taɓa shi. Inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard ذلك لهم خزي في الحياة الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم fa'alamu anna Allah ghafurur rahim. Ubangiji bayan ya faɗi hukuncin da za a yi wa 'yan ta'adda, ya ce a kashe su, a sassara hannuwansu da ƙafafuwansu, a sassaɓe, a kore su daga ƙasa. Sai ce wannan kunyata ce daga nan duniya, kuma azaba mai girma tana nan tana jiran su a lahira. Sai ce sai wanda suka tuba ba ku kama su ba, ba ku kuka kama su ba, dan kansu suka tuba suka dawo, to kar ku taɓa su, ku ƙyale su. Amma cewa kar a taɓa su ta fuskar kar a yi hukunci a kansu, ba shi yake nufin a zira musu ido ba. Hukuma ita ta san hanyar da take bi ta handling irin waɗannan. Za a sa musu ido, a ci gaba da lura da su, kila a yi amfani da su wajen su ba da information a kamo sauran, amma dai su ba za a hora su ba. Bayan sun zo sun tuba, kar ka kama suka ce za ka ɗaure, ko ka ce to ai za ka rama, ai sun yi taɓarna da yawa. A'a, afallahu amma salafa. Allah ya ce duk abin da aka ya wuce a binne shi, mun yafe. Amma wa man ada fa yantaqimullahu minhu, wanda ya sake komawa to ya sani Allah ba zai bar shi ba. Allah da kansa shi zai yi operation din. In tuban muzuru kai ka koma, idan da ya baka dama bai bari an kama ka ba, yanzu kuma ya nufe ka ka tuba, kuma sai ka sake komawa, to yanzu ba zai sake baka dama ba, kuma yanzu shi da kansa zai ɗauki mataki a kanka. Hanyoyin da Allah zai yi maganin ka kuwa sun fi shurin masaki. To Allah maɗaukin sarki ka nufe mu da tuba baki ɗaya.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya.